To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba kuke biye da mu. A yau ma muna tare da ku da ni da abokanan aiki na. A yau ga ni ga Injiniya Jamil Inuwa Manumfashi da kuma abokin aiki na shi ma Jamashi, wanda muke tare da shi yana kusa da kyamarorinmu. Yau ga mu ga Alasan Ogan Boye, wanda Alasan Ogan Boye a da yawa ana ta harshashen shigowarsa jihar Sokoto, yau gashi Allah ya shigo da shi jihar Sokoto. Alasan Ogan Boye, ga ka a jikin jihar Sokoto, da farko me zaka fara gaya wa mutanen jihar Sokoto tukunna?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, iyayen gidanmu kudu da arewa da Gurmaɗa. Masoya kallon wasanmu na duk duniya gaba ɗaya, ina wa kowa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba. Kuma mutanen Sokoto ina muku fatan alkhairi, kuma ba dai ban ƙyale ku ba. Kuma duk ina gaishe da kowa tunda Allah ya mun dira Sokoto, gani yau a jihar Sokoto.
Gaskiya ne. Injiniya Jamil Inuwa Manumfashi, ga Alasan Ogan Boye.
To, Alasan Ogan Boye, muna maka barka da zuwa.
Gaskiya ne.
Ga ka ga mutanen Sokoto. Dama mutanen Sokoto sun daɗe suna mararanka ko kuma muradin ka zo. Gadan zuwa da kai wancan lokacin baka daɗe baka tafi. Suna ta cewa wai ina Ogan Boye, ina Ogan Boye. To yau Ogan Boye ya bayyana. Wanne albishir za ka tabbatar mutanen Sokoto masoya?
To, albishir ɗin da zan musu, ni dai ba abun kamar yadda suka sani dai. Sun san dama ana sheƙewa in dai an zo. Ko ba haka ba, ana sheƙe su sa a su ma wannan karan za a sheƙe alfarman annabi. Na biyo fansa ta zuwa garin da fansar take. Na biyo fansa ta zuwa gari na, ni ma gari na ne ai.
Ok, garin ka ne Sokoto ma?
A, ni ma Sokoto gari na ne. Tunda ko ni ƴan uwa ina da su a nan. Da yawa, Wallahi.
A nan Sokoto?
To, sai kai ɗan gida ne ma kenan.
Ni ɗan gida ne nan, kuma ba yau na saba zuwa Sokoto ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kafin mu shiga cikin tattaunawar mu gabaki ɗaya wannan lokaci, Alasan, akwai bayan Allah wanda suka saba suke turo da Alasan saƙonni na kuɗaɗe, wanda suka ce a bawa Alasan Ogan Boye. Kamar yadda muka saba, a yanzu zan karanto wayannan bayan Allah wanda suka ce a bawa Alasan saƙonni, wanda akwai wanda saƙon su ya kai wata 3 yanzu cif a nan. Akwai kuma wanda su ma daga baya bayan nan yanzu wanda suka bayar. Saboda haka yanzu za mu karanto su, wanda Alasan za ka ji wayannan bayan Allah kai musu godiya da wannan hidima da suka yi maka. Wato na farko akwai sako daga Alhaji Abdulaziz Saudiya, angon Sahura, dan Gurmaɗa ne, amma ya ce yana yin Alasan Ogan Boye, wanda ya ce a bawa Alasan naira 4,000. Sannan akwai Abubakar Sadiq, shagon Alasan ne, shi kuma yaron shagonka ne, shi kuma ya ce shi ma ɗan damba ne, amma ya ce a bawa Alasan naira 1,300.
Gaskiya ne.
Sannan akwai Mutar Kukar Gandu Zamfara, Mutar Kukar Gandu Zamfara, wanda shi ma ya ce a bawa Alasan Ogan Boye naira 4,000. Sannan akwai Suleiman Abban Kausar, Suleiman Abban Kausar, wanda shi ma ya ce a bawa Alasan Ogan Boye naira 4,000. Sannan akwai Shafa'i Usman Maru Zamfara, wanda ya ce a bawa Alasan naira 3,000. Sannan akwai Alhaji Umar Zamfara Anka, wanda ya ce a bawa Alasan Ogan Boye naira 1,000. Sannan akwai Alhaji Sufi Kajiji, ya ce a bawa Alasan naira 1,000. Sannan akwai Alhaji Kabiru Togo, wanda ya ce a bawa Alasan naira 3,500. Kai Alasan, wayannan masoya da wanda sakonninsa akalla ya kai kusan wata 3 suka ce a baka wayannan saƙonni, Alasan me zai ce musu?
To, ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara buɗi. Wanda iyayen suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda kuma na suke raye Allah ya sa a rabu lafiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masu kallon mu, kun ji wannan saƙo naku wanda ya dira a hannun Alasan Ogan Boye, wanda Alasan Ogan Boye gashi Allah ya masa durowa wato jihar Sokoto. Saboda haka kuma ya ce da wannan godiya da wannan saƙonni da kuka bawa Alasan Ogan Boye na wayannan kuɗi. Ya ce ya gode, ya gode.
Sosai ma.
Alasan yana godiya da wannan saƙo da kuka bashi. To Alasan, kafin ce komai, kafin mu shiga tattaunawar mu again, muna gaya wa mutanen faɗin duniya akwai shahararren ajinmu mu 'yan jarida wanda za a yi mana ranar Asabar idan Allah ya kai mu 18 ga
18
A jihar Sokoto.
watan ɗaya shekara ta 2025 a jihar Sokoto.
Filin Sukuwa.
Da ni A filin Sukuwa ba, da ni da Injiniya Jamilu Manumfashi da Jamash Damba da ni da kuma a masu kallon mu.
Za a yi mana wannan ajo idan Allah ya kai mu. Saboda haka muna gayyata kowa da kowa a faɗin duniya.
Malam Uga musu babu abin da nake so ka tabbatar da cewa wannan ajo da za a yi fa namu ne. Mun baro gidajenmu da yawa mun ɗauko muna nishaɗantar da al'umma. Mai bin Jamash Damba Kano, wato African Dambe News TV, ga lokaci.
Shi ma muna gayyata ka. Mai bin Jamash Dambe, ga lokacinka.
Wanda ana gayyata ka yau ga lokacinka.
Mai bin Injiniya Jamil Manumfashi, ga lokacinka.
Ga lokacin mai Musbahu Kano ga lokacin
Mai bin Musbahu Kano, ga shi. To Allah.
Idan kuma aka ce ajo fa ana nufin cewa mutum ne ka ɗan turo abin da za a zuba a ba mutane.
Eh. A'a, duk wannan ajo akwai addu'a ma, ko addu'a kuke mana muna godiya da ita a wannan
Ko addu'a aka yi haka ne, ko addu'a aka yi,
Kuɗin
lokaci idan
addu'a ma wata
da ya
Allah ya yarda.
aba ce.
Ni kuma ran Lahadi nawa.
Eh, Alasan shi ma akwai nasa ajo wanda za a yi masa a gidan Idris Ɓamɓarewa,
yawa.
Ran Lahadi.
wato da ke Abuja, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu.
In Allah ya yarda.
Shi ma akwai nasa ajan. Saboda haka masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu don jin tattaunawa mu da Alasan. A yanzu za mu tattauna da Alasan. Alasan, gashi ka turo za a Sokoto. Wannan durowa taka da yawa mutane ana ta cewa Alasan ba zai zo ba, ba zai zo ba, saboda Alasan an ga an haɗa shi da dodonsa misali, wanda ana ce Alasan tsoron Bahagon Zayyani yake ji, amma kuma ga Alasan ya duro. Injiniya, ga Alasan ya duro, me zaka cewa wato mutane da suke harshashen haka?
To ai ita dama dambe kowa sai lari ya san dama dole ta yi zuba. In kana bigewa dole a bige ka ko ba haka ba.
Gaskiya ne,
Haka ne.
Amma ni yanzu ni na sa kaina, tunda har na sa kaina ka ga ba wanda zan ji tsoro wai ko mene ne. Ni na san in na faɗi ƙaddara ce kuma tana kan kowa.
gaskiya ne.
Haka ne.
Ba inda zan ji tsoron zuwa. Kawai ni na zo Sokoto ne ko a bige ni ko in bige. Ko a bige ni ko in bige abin da ya kawo ni Sokoto kenan. Kuma in Allah ya yarda ina sa nan nasara alfarma annabi.
Alasan, gaskiya ne. A wannan damben mota da aka sa muku, wanda ana tunanin ba a taɓa sa damben mota a irinsa a Najeriya ba, wanda aka ce na gwamna ne na jawo local government ne, wato musamman local government ɗin da ka ɗauko kake wakilta, mutanen local government ɗin, wani albishiri za ka yi musu?
To albishir ɗin da zan musu su sa a ransu alfarma annabi kamar mota ta je local government ɗinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
In Allah ya yarda. In Allah ni kaɗai ne ɗan wasan su ko?
Kai kaɗai ne ɗan wasansa a local government ɗin.
Ni kaɗai ne ɗan wasan? To alfarman Annabi Muhammadu in Allah ya yarda ina sa rai. Kamar inda na ta ɗauko ƙafata na zo to haka nake sa rai a zuciyata. Ka san ba mu ke yi ba Allah ke yi. Su taya mu da addu'a su ma.
Wannan gaskiya ne.
Su ƙara dagewa su ci gaba da mana addu'a alfarman annabi nasara na wajen mu.
Injiniya, kafin in ɗora, me za ka ce wa Alasan?
A Malam Alasan, mutane sun daɗe suna maganar in maimaita maganar da Musbahu yayi akan cewa ba za ka mutane an ce ma ba za ka zo ba. Saurayi Bahagon Zayyanu shi ne hana ka zuwa tun wancan lokacin.
Kai.
Domin ka san an sa ranar da aka sa damben a lokacin ba ka samu zuwa ba a lokacin aka ce aka ainihin ƙara jan abin domin a dai samu dai a yi damben. To mutane sai suka ɗauki cewa ai Alasan ba zai zo ba, ba zai zo ba. To me za ka gaya wa mutane akan haka?
Ai ni ko lokacin da aka sa dambe abin da ya hana ni zuwa ka san time ɗin an ma Ramadan ajo.
Eh.
Kuma time ɗin muna ɗan hayaniya za a sanar da ajo na. Eh, time ɗin za a sanar da ajo na kuma aka zo ba nawa aka sanar ba na dogon dogo aka sanar. Kuma ka ga in na tafi a time ɗin za a ce ai baƙin ciki nake menene menene bakin maganan mutane. Shi yasa sai kawai na yi haƙuri na tsaya. Sai ada aka mai ajo aka sanar da nawa tunda ka ga dai nawa aka sanar. Zan je duk inda na ga dama. Shine na ce to a samun dambe.
Haka ne. To, Alasan, kana yin dambe wanda da yawa ana ganin cewa a wannan ƙadamin a yanzu kamar Jamus kai ma suna ɗauka kai, kasance ma kai Ramadan su Dogon Messi ga su nan dai ku ne jagaba jagaba wanda suka sako a gaban da suna ganin cewa in Allah su da duk inda suka sako gaba za ku wanke musu hawayensu a ciki. Sai yanzu ga shiga duro ga inda Guramaɗa kuma suke ta zana Jamus, suke ta zana Kudawa a jihar Sokoto.
Hai, ina ake zana juna dai. Ake zana juna dai.
Eh, wai gaban Alasan bai dan faɗi ba ne ne?
Kai. Wasu bawa ai tun daga gana tako ƙafa na zo ai kawai dai ƙaddara.
Eh.
Ai dai kawai ƙaddara kuma wannan dama tana kan kowa mu kawai ai dai ita gaskiya. Amma damben nan ya an tashi kawai.
To amma ruwan nan da kake Alasan, mun ga ajiya wai baka saki jiki kayan ruwan nan ba. Ko ƙasar da ka taka ce ka san cewa wai ka ba ƙasar Kano bace, ba ƙasar Abuja bace, ƙasar jihar Sokoto ce, shi yasa baka taka ruwan nan ba sosai.
Eh, ni da na shiga har na Keffi na je na ebo na taho da ita na kai ta jihar Kano to ƙasar wane gari ne ba zan je in ebo ba.
A to. To na ji daɗi da kai wannan magana, ka ebo ƙasar jihar Kebbi wacce ka tura ita Kano ka ɗaga.
Eh,
Amma kuma Bahagon Mai Takwasara ya zo ya ƙwace wannan ƙasa a hannunka, sai da ya shaƙa ma a hanci ka shaƙa, ya mai da ƙasarsu ya je ya zuba ta a jihar Kebbi.
eh. Ah,
Don mun ga ya je jihar Kebbi ya ɗaga ƙasar jihar Kano bayan tasa da ya ƙwato.
zance ne. Eh.
Ya je ya zuba a Kebbi, sannan ya ebo ta Kano Ya ce sai da ya shaƙa ma a hanci tukunna ka ji ta, sannan ya dawo ita ma ya dawo da ita.
Watan ya tabbatar da ita, ka tabbatar da ita ce.
Yauwa, ka tabbatar da ita ce, ka ji ƙanshinta, sannan ya koma da ita jihar Kebbi. To kana sa ran zaka iya koma ka ƙara karɓo ƙasar nan ne ko kuma ya abin yake ciki?
Sosai ma ina sa rai a zuciya na sosai ma, ai ba ebo ƙasa ba.
Eh.
Habbi na ma ya an yi.
An biyo ka?
Wallahi.
To ai wannan ƙasar dai ka yadda yanzu an mai da ita. Wacce
An mai da ita, eh, na ji na an mai da ita, amma za mu ebo.
Za ka ebo ta?
Dama abin go and come ne.
Yawwa.
Ka je a zo.
To Alasan, da yawa mutane suna ta takaddama. Wasu su ce Alasan da shi da Bahagon Zayyanu kaza da kaza suke. Wanda a baya dai in ba a manta ba ka taɓa faɗa. To amma me za ka gaya ainihin mutane ga wannan damba, kamar yadda ka faɗa a farko, damban fansa ne ka zo. Da yawa mutane suna cewa yau Bahagon Zayyanu yawa Alasan kisa kaza, Alasan bai taɓa bige shi ba. Wai ya ainihin wannan magana take?
Eh to, ainihin wannan maganan kaga dai kamar dai taya ma zan fara ma. Kaga dai kisoshin da ya min ma na baya lokacin ina farko farkon koyon dambe na ne ko ba serious dai wanda dai yake ji da kanshi a dai record dai yake ji da kanshi, ina ji da kanshi. Eh, kaga wancan duk da za a sa shi Bahagon Zayyanu kisa huɗu yam.
Kisa huɗu ma.
Huɗu ne ko uku?
Eh.
Na kaga Katsina, Kano, uku huɗu ne.
Kisa huɗu ma. Eh.
Biyu ne dai na san wanda
Wanda za a faɗe su lokacin kuna kan
eh ya iya na iya.
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To biyu ne na san wanda takamaimai garanti ya bige ni kuma na ji su.
To kai ba ka taɓa bige shi?
Ni so biyu na taɓa bige shi.
Kai ma ka bige shi?
A Kano ba,
A Kano. Duk kisa biyu a Kano kai masa. To yanzu gashi kun zo za ku wasa na kusan biyar za mu ce, ko na shida ko na bakwai.
Kusan 10.
Na kusan 10 ma. To wannan yanzu duk duniya hankalinta ya to wato a nan jihar Sokoto, saboda wannan wasa an daɗe ana sa shi ba a yi shi ba, a ce an sa musu fansa ko Alasan ya kasa halatta ko Bahagon Zayyanu ya kasa halatta. Da yawa dai an shirya wannan wasa a garuruwa daban-daban, ba a samu an yi wannan wasan ba. To yanzu masu kallon mu, ku biyo mu saboda wannan wasan da za a yi shi a yau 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 ɗin nan, wanda za a fafata shi yau Asabar, a yau Yau Laraba kenan za a fafata shi misalin ƙarfe 4 na yamma a gidan damban Tambuwal, Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sokoto a nan jihar Sokoto, filin Sukuwa ba stadium, a nan za a fafata wannan wasa.
Misalin ƙarfe 4.
Unguwar Gayu.
Unguwar Gayu, kakku bari a baku labari.
Kai unguwar mu ce.
Eh, wai tsaya, kai ba gayin ne?
A gayu mutane.
Gayu mutane Allah. To amma Alasan, an ce wai wannan wandan naka katan nan da kake hawa, yanzu ba ka sa shi wai.
Wanne?
An ce da yana ba su tsoro. Wani wando da kake sawa ƙato.
Wannan wando ya faɗi haka.
Eh, mai faɗi.
Ai yanzu yana nan, ai ƙara wayansu ake yi.
Gayun Jos gaba ɗaya sun ce wai in ka tashi hira kana manta da su, baka faɗin su, kuma su suna yin gayu.
Kai? A ba.
Gayu da J-Town.
A ba za
Da ya kira ce wallahi wai Alasan baka taɓa faɗo Jos a ce ba.
Kai?
Kuma su suna
Kuma gashi kai dan Jos ne ba.
Wallahi.
Eh.
Ai kowa ya bar gida, gida ta bar shi.
Eh.
Mu masu amana.
Me za ka gaya wa Jasawa?
Ai ni to ba zan ma kalli kyamara kai tsaye.
Yan Jos.
Kun sani ni naku ne. Kuma mu masu amana da J-Town. Ko ba haka ba? To kun sani ba abin da za mu roƙa mu a wajen ku, dai mu ce ku taya mu da addu'a. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Don kowa ya bar gida, gida ta bar shi.
Alasan, abu na kusa da na ƙarshe ƙarshe, ka je dambe Jos, garinka kenan.
Gida ba.
Amma kuma an ce wayoyo nan damban wai da ƙyar kasha.
Wani dambe?
Wanda kuka yi a Jos.
Wanne?
An ce ka yi dambe guda ɗaya
Ai ni tun da na je Jos so ɗaya na yi dambe. Kuma damben Ya iya tsaya, to ya mi dambe.
Eh, to ya damben ya kasance? Au bai ma tsaya ba shi wanda ake damben.
Bai ma tsaya ma ba, ballantana Har ma an buga ya an yi damben.
Ballantana a ce an buga. Eh. Gaskiya ne. To yanzu abu na kusa da na ƙarshe, Alasan, me za ka ce wa al'umma wanda ba mu tambaye ka ba na kusa da na ƙarshe?
Na kusa da na ƙarshe. To ba abin da zan ce wa al'umma, Allah su taya ni da addu'a. Kawai ni dai a taya ni da addu'a, Allah ya ɗaura ni akan shi. Shine ni roƙo na a gurin su. Su taya ni da addu'a don ni wannan fansan na biyu.
To masu kallon mu duka duka a nan da muka ɗan kawo muku ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ku manta, muna sai da
maganin sanyi da shaddoji da takalma da basir.
Muna sai da maganin muna sai da Takalma da maganin olsa. duk inda kuke Idan Allah ya soya da kuke mana waya, za a kawo muku wannan magani.
To, har da ulcer.
Alasan, abu na kusa da na ƙarshe. Na ƙarshe ma akwai huluna ma masu kyau.
Akwai huluna ai, akwai huluna
Abu na ƙarshe, Alasan, akwai wata kacici kacici. Wannan kacici kacici, akwai Umar mai kaji, wato wanda yake wato Dukka Junction, ya sa wata ƙatuwar kaza. Kullum kazan nan sai tsalle take a cikin wannan program, a rasa wanda zai cinye kazan nan.
To, wata kaza ce?
Ya ce wannan kaza idan mutum yana cin gasan nan a kai masa ya yi magana, A turo mata kazan nan ya cinye ta, ba mu sani ba ko Alasan zai cinye ta.
To mu je kacici kacici.
Wai kacici kacici ne ƙwaya biyu yake da su. Aka ce wai mage bayan mage kuma mage gaban mage, wai wa'annan magungunan ƙwaya nawa ne?
To fa.
Ƙwaya nawa ne? Ƙwaya ɗaya ne.
A to Alasan ma magen nan ta kalle shi. Eh, Alasan ya faɗi ƙwaya. Mage bayan mage, mage gaban mage.
Guda uku kenan.
Ai ka
Guda uku kenan.
Eh, to ka ta
Mage bayan mage, mage gaban mage.
To Alasan, Yanzu misali.
Guda uku kenan. Guda shida.
Eh, Alasan, ga tambaya ta ƙarshe.
To.
Wannan tambaya ta ƙarshe ba mu sani ba Alasan ita ma ko zai kai hikimar da zai iya karɓar wani abu. Alasan, kai ne da naira miliyan 2. Wannan miliyan 2n taka ce halan malak, kuma ita kenan kake da ita, ko a gida ba ka da wata, sai ka ɗauko miliyan 2n nan sai ka zo ka kawo wani kurma ajiya, sai ya karɓa. Ka tafi kan ka je ka da ka zo karɓa, sai Allah ya sa ya makance. Ya za a yi ka karɓo wannan miliyan 2n a hannunsa?
Kuma kuɗin na hannun shi.
Kuɗin suna hannunsa.
Ga su ina ganin su. In na ɗau na ansa za a ce min ɓarawo. Za a yi zai iya a kaga a ɓarawo.
Ai ya baya ma ji ma baya gani.
Kawai Baya ji baya gani.
Eh, ya za ka yi ka karɓa?
Kawai fawwala wa Allah zai yi.
Kamar mu miliyan 2?
Wallahi.
Ba baka da wasu ba Alasan?
Ba ni da su. Allah da ya bani wa'annan zai ƙara mu.
Ƙara ba.
Ta shi ke da masu kallon da sauran mu kun ji Alasan shi ma ya ce ya haƙura da wannan miliyan 2. Akwai wasu da yawa wanda su sun ce fa da su ba wannan miliyan 2 gwamnati su kamo shi su ɗan noshas.
Su ba ta ai kawai ka bar wa Allah, Allah wanda ya baka shi zai ƙara ba.
Na gode.
To masu kallon mu, injiniya, a ƙarshe me zaka ce?
Eh, to dama ni magana a tambaya ce na so in yi kwara ɗaya.
To, na'am.
Kuma har tun farkon.
A'a, yanzu ma ɗoro ta yi.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Dambenka da Bahagon Zayyanu, menene wani ƙalubale kake fuskanta?
Dambe na da shi.
A lokacin da ke tsakar damben.
Eh to shi ka san ai Bahagon Zayyanu ba mai kawo dambe ba ne.
Yawwa.
Shi dole ka kuma shi gajere ne, ni ina da tsayi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kuma a ka'idan dambe a duniyar dambe dai an san dai damben dama da hagu ne. Bahagon shi ke kai ba dame dambe, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sai dai in kai ba dama irin kare na Bahagon ne ya gaja tafiya. Eh to amma shi kuma Bahagon Zayyanu ko waye zai yi dambe da shi, kafin ka ga ya tashi sai ka tashi.
Shi baya tashi kenan.
Ba mai kawo dambe ba ne.
Eh, salon damben shi kenan.
Shi haka yake, baya kawo dambe.
Shi kwanciyar ɗaukar rai yake watan. Sai an taso mai.
A haka Allah yake ɗaura shi akan mutane.
Eh.
To Allah shi kiyaye.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. In Allah da ku biyo mu, za ku dinga samun wasanni daban-daban a wannan channel channel da muke kawo muku wannan wasannin dambe. Alasan ya wa mutanen jihar Sokoto albishir kuma ya ce kowa ya huta lafiya.
Kuma Gurmaɗa.
Eh. A Gurmaɗan? Gurmaɗan? To ku ji fa Gurmaɗa.
Na sama shaida.
A'a.
Allah ya yarda.
To shikenan, Gurmaɗa, ku ji Alasan ya ce Gurmaɗa wai in ji shi ya yankawa.
Ina ga ma sama ƙasa sama
A nan din ma sama sama, amma fa an ce shi an ce wai kuna sama haka haka, wai shi Bahagon Zayyanu da yake gajere ne.
Wai.
Shi ka in kai haka kai haka ba kai saka karasa kasan nan ba, saboda shi gajere ne, in ka je hannun naka yake dokowa ya da shi. Ka san ba za ka karasa ba ko? Tunda shi gajere ne. An yadda in ka an yadda in ka taho daga sama tap tap tap, to in ka zo nan ka tsaya.
Wata in ba ƙarasa yau ba, gobe zan ƙarasa. A'a, ni ba na fara daga sama. Ni ai daga ƙasa nake fara. Ƙasa sama, ƙasa, sama.
To in ka zo ka dan wuce tsayin Bahagon Zayyanu kaɗan sai ka fara.
To Allah Allah sa mu dace.
Mun gode, mun gode. Insha Allah rabbi sai ku ci gaba da biyo mun Allah da mun gode. To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Haba karakar ina girman yaron saboda ɗan yaro ne. Ga bai da daɗin dambere. Ba da kai ba ‘yan maƙi. In an jima in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a, yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu.
Bawa zake bugun ƙasa, zake bugun sama, filin daga.
Kamar yadda kuka sani, muna gaya muku cewa muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir. A wato garuruwan da za ku samu wannan magunguna namu a gurguje, in Allah da za ku same shi a Libya a gurin babban yaro, wanda za ku iya kira shi a wannan lamba haka: +218 92 41 15 35 7. Libya kenan, lambar Abdul babban yaro, 218 924115357, lambar Abdul babban yaro Libya. Tahir wanda yake garin Lagos, 09068684088. To Saudiya kuma za ka samu a gurin Alhaji Usman Saudiya, +966 5925 14035.